To fa, Nana Aisha ta magantu kan zargin zina da ake yi wa Salim Goje da Hadiza Gabon. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu za ku ji cewa an hangi wani faifan bidiyo da ya karaɗe shafukan sada zumunta. Inda a halin yanzu mun hangi wannan fitacciyar 'yar masana'antar TikTok ɗin nan, wato Nana Aisha. A halin yanzu ta magantu kan zargin zina da ake yi wa Salim Goje da Hadiza Gabon. Hakan ya biyo baya ne bayan da matar Salim Goje, wato Hafsat Kamal, ta bankaɗo surukansa a IG, inda ta faffosta su a Instagram. Yanayin yadda yake chatting da mata, a ciki har da Hadiza Gabon, inda ake zargin ma suna zina tare. Allah ya kyauta. To a halin yanzu Nana Aisha ta fito inda ta magantu, ta yi maganganu masu sanyaya zuciya da kuma masu razana mutane masu faɗan aibun Salim Goje akan wannan abu. Masu sauraron mu, bara na saka muku faifan bidiyon. Kar ku manta, idan wannan shine farkon shigowar ku cikin wannan channel namu mai albarka, ku daure ku danna min subscribe, kana ku haɗa da danna ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Ga faifan bidiyon, sai ku gane idon ku.
Hi viewers, wa yake ne wannan magana? Manta da magana. Ni ko wani lokacin mutum ya yi magana sai ga yana ban mamaki. Kin ga kamar jaruma da irin like na son abubuwa na ta irin like, amma ba for the fact da wani na son jaruma ba zai san faɗa abin da ta yi ba daidai ban faɗa, zan faɗa, amma dai ina son ta jaruma. Ehe. So da ta fito tana ce ma na ga ta sa Gabon a gaba. Tana ce Gabon ki je ki aure. A'a, ki daina magana haka. Ki sai shi aure da mutuwa da haihuwa tun nufi ne na Ubangiji. Amma kar ki zo ki mata gori ta je ta yi aure. Kai ke haka. Ke ba auren ne kika yi ya kashe miki kasuwa ba? Tun da kika yi auren kika rabu da mijin, career na ke shiga ruwa. Kika daina, aka daina ma jinki a media. Aka daina ji tun aurenki ne kasuwancinki ya mutu har yau. Ba ki iya tashi ba, kuma ba za ki taɓa tashi ba sai wani ikon Allah. Saboda wannan auren nan da kika yi, a irin maganin da kike siyarwa, kike ba mutane assurance da in suna shan magungunan ki za su riƙe namiji, miji zai bi ki, miji zai so ki, miji zai kaza, zai kaza, zai kaza. Sai kuma aka tsince ki auren ki ya mutu. A lokacin da auren ki ne ya mutu na lokacin kasuwanki, auren na mutuwa, kasuwancin ki ma na mutuwa. So ba wai irin like ana cewa aure bai da kyau ba ne, yana da kyau, amma kar ki ma mutum gori. Gaskiya, ni na ga kin sa Gabon a gaba. Kuma a ramin ne Gabon ta nema yaro ƙarami ne. Ni na kasa gane irin wannan magana da kowa yake cewa shi Goje ƙarami yaro ne tana bin shi. Haramun ne? Haramun ne Gabon ta nema wanda ta girme shi? Ba haramun ba ne. Bai haramta ba, ya haramta ne? Bai yi ba. Amma like abubuwan da yake faruwa a Nigeria da insecurity da kowa fito a zo a fito a yi rally, yanda kuka ɗauki maganan wayannan mutane da aka fito kwai da kwarkwata ana giya ma gwamnati, ana giya ma manya, sai maganar shirme wanda bai da kai bai da abin nan shi kuka fito kuna surutu. Ga kidnapper sun samu a gaba. Kun kama shi yana kwasanta ne? Chatting ne fa. Me ma assurance ma Gabon ne take, ita ce ake chatting da ita, saboda kun ga rubuta Hadiza Gabon a sama. Akwai mutane wanda za su rubuta sunanka suna saboda ƙaunan da suke maka su sa sunanka. To ka dara ma Hadiza din ne ma. Ita ce, eh, an yadda ita ce. A wake jaruma duk kin bi kin sa ta a gaba. Kina so ki using Hadiza Gabon ki shining kuma ki sake ki dawo. Kina so ki using nata ne ki shining. Ba Hadiza Gabon ba ita ta kashe miki kasuwanci ba, ba ita ta kashe miki aure ba. So kar ki ɗauka magana aure kina mata gori da shi. Aure yau ban ta ga daman aure za ta yi. Abu ɗaya ne mutane ba kwa ganewa. Akwai aure, akwai muna aure.
Akwai aure a haka din da take a jin ku ba ta da wanda suke santa da aure ne? Kullum fa ka tashi ba baka rasa mutum a sati daga Juma'a har Asabar, baka rasa wanda zai ce yana so aure ka. Zai zama to ba ra'ayinka ba ne, ba irin namijin da kake so ka aura ba ne. Ko kuma ba irin namijin da kake so ka zauna da shi ba ne. Shi kuma aure da mutuwa da haihuwa duk nufi ne na Ubangiji. Amma ku yan Arewa ba abin nan, sai ku ɗauka ku yi ta ma mutum gori da shi. Abin da wani yake yi, wallahi kare ba zai ci ba. Na Gabon ne kuka ga ya fito. Me yasa nata ya fito? Me yasa kowa ke ihu nata? Saboda ta zama celebrity. In ba din ta zama celebrity, waye ma zai damu da chatting da take yi da wani? Wani ma matan ta fito ta yi ihu, tana ta kiran sunayen mutane, waye zai? To ku duba duka wanda ta yake chatting da su da ake ihu, sunan waye ya fi trending? Saboda an tsinci Gabon a wajen. Sunanta a wajen. Sunanta ne fi trending. A'a. Me ya faɗa ma wajen da is too irin like is too bad? Ya ce want to chop her all. You want to do kaza kaza. Aka iya kana hira da mutum kuna maganan batsa. Ni ban ga wani abun yanda duk Arewa fa ya ɗauka wannan abun fa, Arewa ya jijjiga kan wannan abun. Ko yanda ake kidnapping mutane ma bai taɓa jijjiga ba kamar yadda maganar Gabon ne ya jijjiga mutane. Ni abin da ya sa na fito na ga jaruma ta zo ta so ta sa ta a gaba ne da magana wai ki je ki aure mana, Hadiza, je ki aure. Ke me yasa ba ki ba? Ken da kika yi ya kika kwashe? Ba shi ya kawo ƙarshen ki ba yau ba? Da kika yi auren, da kika zama international mai kasuwa, me yasa kasuwan ki shiga ruwa yau? Ba rabuwa da mijinki da kika yi ba? In dai maganin ki na aiki, ai bai kamata ce mijinki ya rabu da ke ba. Ya kamata ce yana tare da ke ne. So kin gani, ki san ba wai maganin ki ba aiki yake ba fa, yana aiki, amma ki san aure da haihuwa duk nufi ne na Ubangiji da mutuwa. So kin ga Allah ya ga ya kaddara mijin nan ba zai zo na ba, boka ba, kowaye za ki ɗauko shi. In Allah ya ci auren nan zai mutu, zai mutu. Duk dabaran ki, duk wayenki, to abin da nake so ki gane kenan. Ba abun gori ba ne. Amma saboda you guys are fond of doing that, je ki aure. Aure nawa ake a TikTok nan da yake mutu? Aure nawa muke gana da wani su ban gaya muku ba celebrity ba ne ba wanda mun san su. Wata da na santa a shekara ta aure sau biyu. Kuma tana nan TikTok, abin zai ban mamaki. Can ga an ce an daura aure, can ga ta fito babu auren, can ga an daura aure, can ga ta fito babu aure. Me haka? Kina tsuma na daki na kuma suna ga kamar ma suna yin shi saboda su samu jari ne ko ya ne, na kasa gane auren. Auren ma yanzu an mai da shi business ne. So jaruma, da Allah calm down, ki bar bai wannan ta mutu ta huta. Ba ita ta gamar da ke ba. Ba ita ta sa career ki ya shiga ruwa ba. Kar ki ɗauke ta kina shining da ita. Kina ce ta ba blogger maganan yi daga nan zuwa shekara 10. Ah, Allah ya sa shekara 20 ta ba blogger su yi. Su yi mana. In ka isa ne ma blogger suke ɗaukan maganan ka.
Barkanmu da dawowa masu sauraron mu, a nan muka kawo ƙarshen labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai yadda a halin yanzu Nana Aisha ta magantu akan zargin zina da ake wa Salim Goje da kuma Hadiza Gabon. Inda a halin yanzu hakan ya biyo baya ne tun bayan da ita Salim Goje, ko kuma dai aka hango Salim Goje ana zargin cewar yana zina tare da Hadiza Gabon. Yanzu to a halin yanzu ita ma Nana Aisha ta fito inda ta magantu akan hakan. Inda ta ja kunnen mutanen da suke ta zargin Salim Goje da wannan zina, ko kuma dai zina da ake zargin ya aikata tare da Hadiza Gabon. Sannan kuma ta ja kunnen ita matar tasa, ko kuma dai in ce tsohuwar matar tasa, domin ko a halin yanzu ana zargin fa babu aure a tsakaninsu. Masu sauraron mu, inda ta ja kunnenta take cewa ba haka ake yin rayuwa ba, duk da sirrin mijinta ne bai kamata a ce ta fito da shi social media ba. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.